A wannan ranar da suka zo za su suka da asubahi haka, don dama ranar mutane sun ta kiran mu, don sai da muka gaji da ɗaukan waya, suna ce mana fa an ce fa lalle lalle an samu labari daga majiya mai tushe cewa lalle suna so su kai su malam kotu gobe, waye waye da sauransu. So mu dai a ranar dai gaskiya tunda abin ya ƙarfafa kuma muna mu ne na farko kafin a je ga su malam, kuma su malam ba su lafiya da su malama, sai ya zama cewa mun zama cikin shiri, mun sa hijabanmu da safunanmu da sauransu. To haka dai har dai zuwa subahi haka, sai muka ji muna ɗaki, ɗakin mu dama yana ƙasa ne, sai muka ji suna buga ƙofa, ana buga ƙofa haka, ana kamar ana sa abu ana dukan ƙofan haka za a ɓalla ƙofan. Ita Zainab ita ta fara fita. Zainab yarinyar Alhaji Alami wanda su malam ne suke riƙe da ita. Ita ta fara fita, ta ce ha'a, wane ne, wane ne? Kawai kafin a haka sun ɓalla ƙofan sun shigo, suna shigowa kuma suka rufe ta da duka. Suka rufe ta da duka, sai suka shigo inda muke. Mu ma suka ja hijabanmu haka suka fita da mu. Suka fita da mu. To fita abin nan irin wannan, tunda kaga sun fita da mu ba zato ba tsammani, dole ne mu yi wani abu wanda zai nuna musu malama cewa ga shi fa halin da ake ciki, tunda idan muka bari, idan suka raba mu da su malama, ba mu san ina za su kai su ba, ba mu san ya za su yi musu ba, ba mu san me za su yi musu ba. To daga saman haka muna ƙasan benen, sai muka dinga kabbara, suna ƙoƙarin su rufe mana baki haka, don saboda ni na duba na ga Zainab, ita na duba na ga Zainab kusan mutum uku ne a kanta. Wasu suna ɗaure mata ƙafa, wasu suna ɗaure mata hannu, wasu kuma suna toshe bakinta haka har zuwa wurin hanci dai haka, kafin mu ma dai haka. To abin da suka, tunda ita suka fara fita da ita, sun iya toshe mata abin nan su hanci da baki din, sai ya zama cewa ni da Ramla ne ya rage. Mu ma din sai ya zama cewa muna dai ta abu, muna ta kira, muna abin nan, muna kabbara da sauransu, saboda mu sanar da su cewa akwai wani abu na faruwa. Tun dama dole, tunda ba su taba jin haka ba, dole za su yi tunanin tun daga mahalin da ake ciki. To a lokacin ne malama ta yi maza ta sa kaya, ta sa hijabi, tun da dama da rigan hijabin, tunda a lokacin gaskiya koyaushe muna cikin shiri ne, duk ma abin da zai faru ya faru. To a lokacin koyaushe za ka ga da hijabi tana zama da riga, wani lokaci da hijabinta ma da safanta ma gaba ɗaya. Ana ciki ba kowa, amma dai koyaushe dai ba dai aminci. To shine dai daga ƙarshe dai sai muka ga sun hau saman, sun je sun taho da su malam da malama, don sun tafi da hauka saman. Ita kuma a wannan lokacin ita malama ita ce mai kariya ga su malam a lokacin. Duk da a wancan a baya ma ita mun samu labarin cewa a waƙe, amma ta yi ta ba su malam kariya, ba a iya kaiwa ga su malam ba har sai da aka kwantar da su malama, sannan aka iya kaiwa ga su malam. To wannan ma haka ta faru, sai da wata mata cikinsu kuma ɗin da cikin waɗanda suka zo ɗin, Allah ta'ala kin samu wata tausayi a ciki, ta tsaya ta fara masu, ita ma tana da ɗan matsayi, ta fara musu tsawa akan abin da suke shirin yi na rashin mutunci ga su malam da sauransu haka. To sai ya zama cewa da ta da malama da ta abu za ta ce ba fai da lafiya, kaza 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 da sauransu, kada ku kaza, kada ku kaza. To dai a hankali dai a haka dai har dai suka fito, muka ga sun fito da su malam din, su malam an fito da su malam haka. Ita kuma malama tana riƙe da jakan magani, irin da jakan leda haka na magani, na magungunan su malam da sauransu. Sun sa su a mota, sun sa su malam a motansu daban, wani na nan ɗin shi, wani na nan ɗin shi, banda wanda yake gaba. Sannan ita ma malama motanta daban, sun sa ta an. To mu ma dai duk haka motocin mu kowanne. Kada a manta mu ba wai sun kama mu ba ne fa, muna zaune ne saboda mu taimaka musu malama da malam. To amma treating din sai ya zama treating ɗaya suke yi. A ko a lokacin a zaman mu din ba mu da yancin mu fita sai an sa hannu, an yi waye, an yi waye, an da sauransu, saboda suna tunanin cewa wai za mu je mu gaya ma yan uwa cewa ga inda su, alhalin yan uwa ma sun sani. Da ana son a yi wani abu game da ƙwace su malam da tuntuni an yi, saboda ba wani motsi da za su yi wanda ba a samu labari ba daga cikin su ɗin, kuma za a samu labarin a ce ga abin da ya faru, ga abin da, saboda alal misali lokacin da za su taho Kaduna ɗin, kafin ma su kawo yan uwa sun samu labari, amma yan uwa ba su, saboda sun san stand ɗin malam akan irin wa'innan abubuwa ɗin. So a lokacin shine bayan an sa suka zo suka fara, an ma fara tafiya daga cikin da yake inda suka tsare su malam ɗin a cikin quarters ɗin ne na DSS. A wannan quarters ɗin ko mai shara ka gani to ɗan security ne, kowa ka gani ɗan security ne, har ta karnuka inda a ce za ka ga kare yana haushi a ciki to ɗan security ne. So a cikin wannan dai haka dai har mun fara tafiya ɗin, suka zo suka tsaye da motoci, suka zo suna tambayan mu ina wannan akwalan wayan da suka ba da.
Ɗin da muka ce ai mu mun batta a can, me za mu yi da ita, mun batta a can, saboda suna tsoron kada wai a gaya ma 'yan uwa cewa gashi gashi. Alhalin 'yan uwa suna sane, sun san me ake yi, tunda mu ma muna samun labari ne ma ta ɓangaren su, tunda in ba dan ɓangaren 'yan uwa ma wani abu ma sai a yi ba mu ma san an yi ba. To daga nan suka wuce da mu Kaduna. Daga Kaduna ba su zarce da mu inda za su aje su malam ba, sai suka wuce da mu kotu. Mu ba a fito, of course mu ba a fito da mu daga mota ba. Su malam aka fito da su, aka shige da su can ciki, mu kuma aka aje mu ƙofar kotun a cikin mota. A cikin motan ba su ban mu mun fito ba, saboda kada ma mutane su gane da suwa ake shari'a din. Sai dai su malam da malama su an shiga da motocin su cikin kotun.